أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه وبعد. ‘Yan uwa da suke sauraronmu da kuma kallonmu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau da nake magana muna ainihin wato 23 ne ga watan da biyu ga watan Safar, hijirar babba dan babba farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 10 ga watan 10 shekara 2020, inda muke gabatar da darasi cikin littafin Alhadiyatul Hadiya ila Ta'ifatit Tijjaniya na babban malami Taqiyuddin Hilali. A wannan ita ce halka ta 261 daidai. Kafin mu shiga halka ta 261, a na farko akwai ɗan uwa Malam Sawanu ya aiko da kuɗi ₦10,000 cikin asusun wannan mu'assasa. Malam ɗan uwa Sawanu, muna roƙon Allah ya saka maka da alheri, ya tsare ka, ya kuma tsare dukiyarka. Sannan a mutane waɗanda suke ba da kuɗaɗe, wasu sun ɗauka cewa a'a, da zaran 25 ga wata ya yi to shikenan an daina karɓar kuɗi ko da an bayar. A'a, akwai wanda zaka ga suna ci gaba da sakawa. Kusan zai yi wahala a ce gari ya waye daga safe zuwa dare baka ga wani ya saka kuɗi ba. Abin da ya sa muka yi wannan tsarin, a tsari ne na tunatar da mutane, don ɗan adam yana buƙatar tunatarwa. 25 kuma ba wai mun tsayyade ba ne sai 1,000, a'a, mun ɗauki ƙaranci ne, domin kana musulmi ba za ka iya ba addinin musulunci gudunmuwar ₦1,000 ba a wata, to akwai matsala. Don duk wanda yake da wayar salula ba zai yiwu ba a ce daga farkon wata zuwa ƙarshen wata bai kashe ma wayarsa ₦1,000 nan, da wuya. Shi yasa ɗazu ne magana nake ce ma wasu, idan baka cikin wanda suke ba mu gudunmawa kan abin da muke, kakka ga matsala kawai ka je ka kwaso ta ka jibu. So daga baki ɗaya al'amura na da'awa sun rataye ba abin da zai warware su sai kuɗi. Kuma kullum muna kira mutane su fito da kuɗinsu a yi aikin addini, su kuma wanda ake ba kuɗin su ji tsoron Allah, su zama suna da amana wajen kashe kuɗin mutane inda ya dace. An ce ana biki a gidan sukari, ya ce in gani a ƙasa. In surutu ne, kamar da na sha faɗa, an yi surutu ba zai ƙirgu ba. Yanzu ya kamata mutane kawai su ga aikin da muke yi ne a ƙasa, kamar yadda Allah ya ce wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum. Da aka daina muke maganan cewa a ba da kuɗaɗe, wasu ma za ka ga ba ma sai 1,000 ba, akwai wanda za ga ₦200 zai saka cikin akawun ɗin, wani za ga 500 zai saka, wani 700, gwargwadon abin da Allah ya hore a mutum. Amma karanci daga ₦1,000. Dama kuma a tsarin akwai wanda za ka ga dubu goma goma suke bayarwa duk wata. Wani zai ƙirga ya bayar kawai a shekara. Akwai wanda na sani wacan kusan ₦100,000 yake bayarwa duk wata. Abin da ya ɗaukan makansa kenan zai iya. Allah ya saka masa da alheri. So saboda haka ba zai yi kaɗan ba, sannan ba zai yi yawa ba. Sannan mun sa shi 25 ga wata ne a dinga tunatar da mutane, saboda ba masu maganar kuɗi ta zama kullum, domin kun san tsakanin ɗan adam da kuɗi, Audu Wazirin Dole ya ce sai kaga ana zazzara ido saboda kuɗi. In ya zama to kullum za ka zo kawa mutane maganar kuɗi, kullum maganar kuɗi za ka yi, ta ƙosar da mutane za ka yi. Shi yasa kawai muka ɗauki adadin kwanaki daga 25, kuma wata in ma mai 29 ne, da zaran mun sanar kwana 2 to mun gama, sai dai a jira sai wani watan. Amma wannan ba shi yake nuna cewa ma in mutum yana da gudunmawa. Akwai wani ɗan uwa, Malam Usman ya faɗa min sunansa, ko Muhammad Sani ne, shi kusan duk kwana ɗaya biyu zaka ga tsakanin ₦1,000 ko 2,000 sai ya saka. Duk kusan kwana ɗaya biyu zaka ga ya saka ₦2,000 ko abu makamancin wannan. Sadaka duk wanda yake da abin da zai bayar ta hannun mutanen da muka faɗa.
Ba mun rufe ba ne cewa duk wanda ya kawo taimako ba za a karɓa ma, a'a, za a karɓa, amma ba zai yi ba mu zo mu ta magana kuɗi kullum, saboda abu ne da zai ƙosar da mutane gaskiya. Wannan shine dalilin da ya sa muka ɗauki wannan tsarin, kuma muna wa mutane godiya, kuma muna roƙon Allah ya musu godiya, suna ƙoƙari gaskiya. A wanda yake da littafi a hannunka, kai naka shafi na nawa ne? 148 ko? To wannan littafi yanzu ana samun shi Alhadiyatul Hadiya. Akwai irin wannan bugu, akwai ɗan uwa Malam Musa mai sai da littafi a nan Dutsen Mako, wanda suke cikin garin Kaduna, masallacin Yan Kwakwa, wanda suke cikin garin Kaduna za su iya zuwa, za a iya samun littafin. Sannan ina ganin wanda suke garin Kano ma yanzu ana samun littafin. Da haka shi irin wannan bugun wanda ke hannun 148 ne, amma anawa 190 ne abin da ke ciki. Kuma littafi kamar yadda muka faɗa ana gangara gabaki ɗaya. Ana mai shafi 190 daidai. Littafin gabaki ɗaya yana da shafi 219 ne. Yanzu mun yi shafi 190 cikin 219, saura shafi nawa? 290 a 219. Mun yi shafi 190 daidai. Eh?
219, 200.
Saura 29 ko? To saura shafi 29 za mu gama littafi. Kun san yau da gobe ba abin da ta bari ta wuce wasa. Kuma da mun gama, kamar yadda muka faɗa, wannan littafin wanda ɗan uwa Malam Habib ya rubuta, Tambihu Ulil Albab ala 333 qawlan min aqaid Abil Abbas, daga nan za mu ɗora, ba abin da za a fasa. Kamar yadda wasu suka ce me nake nufi, na ce abin da nake nufi karatu zan ci gaba da yi, kuma shi ma kafin in gama zan yi tunanin shi wanda littafi za mu sake rikitowa ne a sake sa, haka za a ci gaba da yi. A bari mu tafi cikin littafi. Malam yana raddin wata matsala ne da ya ɗauko cikin Jawahirul Ma'ani, wanda aka ce kafirai idan sun shiga wuta, to azabar da za a yi musu kaman kawai za su ɗan suma ne su farfaɗo su ci gaba da harkokinsu. Saboda haka duk wata ni'ima ta aljanna ba za ta yanke musu ba, ba abin da zai same su, za su ci gaba da harkokinsu a cikinta. Bayan da malam ya kawo ayoyi, mu ma muka sake kawo wasu ayoyin a Ƙur'ani wanda ma malam bai kawo ma. Sai ya ce ƙala Muhammad Taqiyuddin. Wannan Muhammad Taqiyuddin wasu zaka ji suna ce masa Shaqiyuddin a cikinsu, kuma shi ma Al-Husaini ne, jikan al-Imam Husaini ne kamar yadda aka faɗa. Ya ce fa ma za ya ƙuli Tijjaniyuna, mai 'yan Tijjaniya za su faɗa fi hadhihi al-ayat al-bayyinat, a cikin waɗannan ayoyi bayyanannu? Ayu'minuna biha, shin za su yi imani da ita, am yakfuruna biha, ko za su kafirce mata? Cewa duk wanda ya shiga wuta, in dai kafirci ne ya shigar da shi, sai ya dawwama cikinta. Sannan azabar da Allah zai dinga yi masa babu sassauci, ta yau wacce za a yi masa, to ta gobe ta fi ta yau. Kamar yadda za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya gama maganin Fir'auna ya ce annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya, sai ya ce wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashaddal azab, ku shigar da Fir'auna cikin azaba wacce take ita ce mafi tsanani. Ya ce to shin wa'annan ayoyin da suka zo a Ƙur'ani turi da yawa da Allah ya nuna cewa kafiri zai dawwama a wuta, sannan azabar lahira babu sassauci a cikinta, sannan sai gashi a cikin Jawahirul Ma'ani an ce wai idan mutum ya shiga wuta yana kafiri, to wannan azabar ba abin da za ta mai, kawai zai zauna a cikinta ne kamar ya ɗan suma ya farfado ya ci gaba da harkokinsa. Sai malam ya ce fa in ma an yu'minu bil Qur'an, ko dai ku yi imani da Alqur'ani, wa yakfuruna bima fi Jawahiril Ma'ani, ku kafirce ma abin da ke cikin Jawahirul Ma'ani.
Fa yahtadu, ku samu shiriya. Wa imma an ya'kisu, ko ku akasa, fa yakfuru billahi, su kafirce ma Allah. Fa kaifa yajma'una bainal imani billahi wa kitabihi? Ta yaya mutum zai haɗa tsakanin imani da Allah da littafinsa, bima fi kitab wal imani bima fi kitabihim min ad-dalal, da imani da abin da ke cikin littafinsa na bata? Ta yaya zaka haɗa bi Allah kuma sai ka ji sun ce maka wai Shehu Tijjani ya ce idan qila anni shay'an fazinuhu bi mizan shari'i. To wannan magana sai muka ce ku auna ta. Gashi Allah ya ce idan kafirai suka shiga wuta za a yi dinga musu azaba babu sassauci a ciki, wala yukhaffafu anhum al'azabu wala hum yunzaru. Sai aka ce maka a'a, ga kafirai in sun shiga wuta duk wata ni'ima da ka sani ta suna cikin wutan za su ci gaba da ji. Kawai zaman su a wutan kamar mutum ya dan suma ne kawai ya farfado ya ci gaba da harkokinsa kawai. To shine malam yake faɗa. To sai a ɗauki wannan sai a auna ta a gani, ta ci karo da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To a irin wannan ne zaka ga ba za su sallama ba, sai sun yi kifadi, sai su ce a'a, ba a gane ba ne, kai jahili ne, baka san nahau ba, baka san sarfu ba, baka san balaga ba, ai akwai mushabba, akwai mushabbahun bihi wajen hashabahi, wannan majazi ne, ko isti'ara ne, isti'ara akwai tasrahiyya, akwai makaniya, akwai murashaha. Haka mutum zai tama wani shirme. Wannan uslubi ne na udaba'u. Sannan sai a dawo maganan ci ai magana ake ta zahiri da baɗini, ai kaman gyaɗa ce, za ka ga ta yi 'ya'ya a ƙasa amma sama ganye ne. Haka za a yi ta kawo wani misali na shirme kawai. To sai a auna wannan a gani. Wa muraduhu, manufarsa, bi ba'da ahlil haqa'iqi, da sashen ma'abuta haqa'iq, huwa Ibn Arabi al-Hatimi, shine Ibn Arabi al-Hatimi. Wa qala sahibul Ma'ani naqilan, mai Jawahirul Ma'ani ya faɗa, ashabul haqa'iq, malaman su na haƙiƙa suke magana. Shi yasa za ku ga suka gina ɗaliban akan cewa duk taɓargazar da ka zaka ga shehi yayi a zahiri, ko da kana ganin ta saba ma Allah, to kada ka kuskura kai magana, dan duk wanda ya ga shehinsa yayi magana ya ce dan me aka ramaka Allah ka aikata kaza, to shikenan wuta fa. A kakka damu, an na tashi yanzu ɗauko littafi, na san inda zan ɗauko shi. Wannan littafin Munyatul Murid za mu gani, za ka ji. Wa muraduhu, abin da yake nufi, bi ba'd ahlil haqa'iqi, sashen waɗanda ma'abuta haƙiƙa ne, huwa Ibn Arabi al-Hatimi, shine Ibn Arabi al-Hatimi. Wa qala sahibul Ma'ani naqilan, mai Jawahirul Ma'ani ya faɗa yana mai naƙaltuwa, bi za'amihi, da faɗarsa, an shekihi at-Tijjani fil jawabi, a cikin ba da amsa, an shatahatiz zanadiqa, akan irin waɗannan kalmomin na zindiƙai waɗanda suka saba wa Allah. Fa yatadalla lahu, sai ya kusanta gare shi, min qudusul lahuti, daga ainihin wato al-qudus na allahut, wanda mun ce wato na tsarkin nan na Allah, ila akhirihi ibaratun. Sai ce wannan kalma ce nasraniyatun, ta Kiristoci, saraqaha zanadiqatun almutasawwifa, wasu zindiƙai sufaye suka ɗauko ta suka sa, minan nasara, daga nasara. Wannan kalman daga can aka ɗauko ta. Kuma dama Annabi ya faɗa, ya ce wallahi sai kun bi hanyar su kamar takalmi kafar dama da kafar hagu. Kuma gashi yanzu duk hatta maganar maulidin nan asali ba daga maganar cewa Kiristoci na yi mana ba zo ya shigo mana addinin Musulunci, babdi ba daga nan ba ne ya bazo ya shigo. Buga ganga ba daga badujala. Yanzu wasu in suka taru suna addini, Kiristoci suka taru, in dai ba ka da wa'incan sun ce hallelujah ba, praise the Lord, hallelujah, ya za maka gane cewa wayannan musulmi ne, wayannan ba musulmi ba ne? Wallahi wani taron in Ba wannan kalmomin aka faɗa a wajen irin kayan kiɗan da ake ajiye, ba ka gane bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. To abin da suka yi kenan a nan, suka kawo fasalin fi adabil muridi ma a shekihi, fasalin da ke magana ladabin muridi tare da shehinsa. Suka ce wa hiya kasiratun, tana da yawa. Waktasarna, mun taƙaitu, ala ba'dil muhimmati, akan abubuwa masu muhimmanci. A azamuha, mafi girma, an yi waƙirar muridu shaikahu, muridi ya girmama shehinsa, wa yu'azzimahu, ya girmama shi, zahiran wa baɗinan, mu'taqidan, a ɓoye da bayyane, kana mai ƙudircewa a zuciyarka, annahu la yahsulu maqsuduhu, cewa duk wani abu da kake nema ba zai tabbata ba illa ala yadihi, sai ta hannun shehunka. Wa idza tashattata nadhruhu, wa idza tashattata nadhruhu ila shaykhin akar, idan mutum i wawwatsa ganinsa zuwa ga wani shehi na daban, hurima min shaykhihi wan sadda alaihi alfaidu, to sai a haramta masa abin da ya kamata i kwararo masa na alheri, sai a toshe shi. Wa minha, suka ce yana daga ciki, an ya kuna mustasliman munqadan, ka zamanto mai miƙa wuya, mai jawuwa, radiyan, mai yadda, bi tasarrufati shehi, duk wani tasarrufi da kaga shehi yayi, to ka miƙa masa wuya. Ya khudumuhu bil mali wal badan, kai masa hidima da dukiya da kuɗi. La'anna jawhar al irada wal mahabba la yatabayyanu illa bi hadhihi at-tariqa, domin jauhari lu'ulu'u na soyayya ba zai bayyana ba sai ta wannan hanyar. Wa waznu sidiki wal ikhlas la ya'lamu illa ko la yu'lamu illa bi hadha al mizan, wato ba a sanin shi sai ta wannan ma'aunin. Wa minha, yana daga ciki, suka ce Allah ya atarida alaihi fi ma fa'alahu, duk abin da kaga shehi ya aikata kana muridi, to kada ka kuskura ka bujuro masa da wani abu, walau kana zahiruhu haraman, ko da zahirin abin haram ne. Wala ya ba za ka ci ba lima fa'alta kaza, akramaka Allah, abu kaza da aka yi ko akwai dalili kuwa? Li'anna man qala li shaykhihi lima, domin da kaga shehi ya aikata abu kace don me, to la yuflihu abadan, ba za ka rabota ba. Faqad tasduru min ash-shaykhi suratun mazmuma, kakan iya ganin shehi wata sura wacce take abin zargi ne. Ka gan shi wata yarinya ta shigo ɗaki, ya buɗe ɗakin ya kulle, kaga kai koma ka zo ka same shi a kanta yana amfani da ita. Kaga ai wannan sura ce mazmuma yi fi zahir, a zahiri, amma wahiya mahmudatun fil batini, amma wannan sura kuma tana da kyau. Idan shehi ya karɓi kuɗinka ya ce ban yi ƙidawowa da shi, to a zahiri ne kaga ya karɓi kuɗinka ya ƙidawowa da shi, ta yiwu a baɗini ba haka abin yake ba. Da haka wannan maganan shari'a da haƙiƙa da maganan zahiri da baɗini, daga nan ne duk bala'in da aka gina aka zo aka gina wa mutane shi. Sai suka ce kama waqa lil Khidr ma Musa alaihi salam wa fi hadha al ma'ana. Da haka in ka koma cikin Fathul Bari, Ibnu Hajar da suke cewa ba ash'ari ne, ya musu kata kata cewa wannan abu ne da ba za a dogara da shi ba. Suka ce wa kun indahu kalmaiti inda mugassili yuqallibuhu ma sha'a huwa mutawi'u. Wa kun, ka kasance, indahu, a wajen shehi in kana muridi, kalmaiti, kaman matacce, inda mugassili, wajen mai wanke shi, yuqallibuhu ma sha'a, ya dinga jujjuya shi duk yadda ya ga dama, wa huwa mutawi, yana masa biyayya. Wala ta'tar, kada ka bujiro, fi ma jahilta min amrihi, cikin abin da ka jahilta na al'amarin shehi alaihi, fa inna littira da tanazu'u, domin ka bujiro wa da shehi wani abu to jayayya ne. Shi yasa nake cewa duk wanda Allah ya azarta shi da fahimtar sunna ya gode ma Allah, dan a ajandar sunna ne kadai in baka gane abu ba ake tambaya. Duk wata ƙungiya da ka sani wacce ba ta kan sunnar Annabi, maganar wai baka gane abu baka tambaya bai cikin tsarinta, sai dai a faɗa maka ba kawai. Da mutum ya ga ka fara matsa mai da tambaya, zai ce to ya fa fahimci yaron nan ya fa fara shinshino kanshin wahabiyanci fa. Sai ya ce wa sallim lahu, Ka miƙa wuya ga shehi fi ma tarahu, cikin abin da kake ganin sa, walau lam yakun, ko da bai kasance ba, ala ghairi mashru'in, ya sabawa shari'a, fa samma mukhadi'u, kai dai ka zama mai hidima kawai. Wa fi qissati al-khidr al-karim kifayatun bi qatl gulamin wal kalim yudafi'u, falamma abana subh al-layl sirrihi wa sulla husamin lil muhajij qati'u. Wannan yana cikin abin da suka faɗa. To har suka zo inda suke maganan cewa yana daga cikin ladabin shehi ga muridi Allah ya tazawwaja qattun mar'atan ra'a shaykhahu ma'ilin ila tazawwuj biha. Don matar da kaga shehi yana so ya kai mata farmaki zai aure ta, to kai ma ka bulla. Sannan wala ya tazawwaja qattun imra'atan tallaqaha shaykhuhu aw mata anna. Duk matar da shehin ka ya rasu ya bari ko ya sake ta, to kakka aure ta. Kwai na suka samu wannan? Oho. Shi yasa zaka ga kullum sai dai maganan biyayya, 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 biyayya. Wannan kaɗan ne daga ciki. To shine malam yake cewa fa innan nasara, su kiristoci, yaz'umuna anna Isa alaihi salam, suna faɗa cewa Annabi Isa lahu tabi'atan, yana da ɗabi'a guda biyu. Tabi'atun nabusi, ɗabi'a ta ɗan adamtaka, wa huwa aljismu, shine jiki, al-muktasab, wanda aka samar da shi, min ummihi, daga mamarsa Maryam. Wa bi hadhihi tabi'a, to da wannan ɗabi'an ne kana ya akulu wa yashrabu, yake iya yin ya ci ya sha, wa ya maradu, ya rashin lafiya, wa ya ta'abu, ya gaji, wa ya namu, da wannan jikin ne yake yin bacci, wa ya khafu, yake iya jin tsoro na ɗabi'a. Wa ɗabi'atul lahut, sannan akwai ɗabi'a wacce ta shafi ɓangare na Allah, iktasabaha min abihi, wanda isa mota daga baban shi, wa huwa, shine Allah. Da haka yana da ɗabi'a guda biyu: ɗabi'ar da take da alaƙa da ɗan adam, shi yasa yake iya mu'amala da mutane, ɗabi'ar da ya samo daga babansa. Wa bihada kana yuhyil mauta, da wannan nan yasa yake rayar da matacci, wa yubri'ul akmaha, sannan yake warka, wa yubri'ul akmaha, ya warkar da makahu, wal abrasa, da wanda yake ainihin wato yana da ciwon kuturta. Sai ce ta'ala Allahu, Allah ya ɗaukaka, an ƙaulihim, akan wannan maganar tasu, wuluwan kabira, ɗaukaka wacce take ainihin wato mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa Annabi Isa yana iya ainihin wato rayar da matacce a cikin Alƙur'ani. Amma abin da nake so in ɗan yi ishara zuwa gare shi, wata matsala wacce take da muhimmanci a wajen, domin da yawa daga cikin mutane suna jahiltar wannan matsalar. Wata matsala ce wannan? Ita ce matsalar Annabi Isa yana yin ainihin wato halitta. Allah ya faɗa haka a sura guda biyu, a Suratu Ali Imrana ya faɗa, sannan ya zo ya faɗa a Suratun Nisa'i. A Suratu Ali Imrana, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya fara magana, Allah maɗaukakin sarki ya tabbatar da cewa Annabi Isa yana yin haka. Amma inda rigimar take, menene ma'anan khalqu a wajen? Domin sai ka fahimci kalmin alkhalqu ɗin, sannan ne ba za a daina rikici da kai ba. Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana, ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila, ɗan saƙo ne zuwa ga bani Isra'ila. Ya ce musu anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum, ni na zo muku da ayoyi daga wajen Ubangijinku. Sai ce anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr, nakan halitta. To alkhalqu a larabci yana ɗaukar ma'ana wajen guda tara. To ba mamaki watakila saboda fa'ida idan mun dawo mu kawo wa mutane ma'anin alkhalqu ɗin, domin Alƙur'ani yakan faɗa alkhalqu da ma'anin ikhtilaqul kadhib, ƙirƙirar ƙarya ma. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce innal ladina ta'buduna min dunillahi awsanan, sai ya ce wa takhluquna ifkan. Kaga wa takhluquna ba kuna halittar ƙarya ma, a'a, iftira ne, kuna ƙirƙiran ƙarya. Aka amfani da kalman alkhalqu da ma'anin aliftira'u, kuna ƙirƙiran ƙarya. Da haka alkhalqu a larabci ijadu shay'i min al-adam, samar da abu daga babu, babu wanda yake da iko yi a sama da ƙasa in ba Allah ba.
Shi yasa za mu ga Alƙur'ani zai ce ya ayyuhan nasu, sai ce hal min khaliqin ghairullahi, shin akwai wani mai halitta banda Allah? Sai ya ce qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahid al-qahhar. To al-khalqu a irin wa'annan ayin suna zuwa da ma'anan al-ijadu min al-adab, samar da halitta daga babu. Wannan shine. Shi yasa za mu ga cewa idan Allah ya faɗi matakan halitta ɗan adam, in ya gama sai ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fa khalaqna al-mudghata idaman fa khalaqna al-'alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idaman fa kasawna al-idama lahaman thumma ansha'nahu khalqan akhara. Sai ce fatabarakallahu ahsanul khaliqina. Da haka alkhalqu ijadu shay'i min al-adam, ana ce masa alkhalqu. Sannan taswir shay'i, a hada wani abu a samar da wani abu, ana ce masa alkhalqu, halitta. Da haka yanzu Annabi Isa da ya ce anni akhluqu lakum min at-tini, shin ƙasar Annabi Isa ne isa da ita daga babu, ko akwai ƙasar ɗaukowa i har hada i sura tsuntsun kawai? Da haka ga ƙasar akwai ta. Yanzu ɗan adam asalinsa daga ƙasa ne Allah ya samar da shi. To shi ita ƙasar daga me? Daga babu. Kawai Allah ya ce ma ƙasar kun samu, sai ƙasar ta samu. To samar da halitta daga babu, babu wanda ya isa yi in ba Allah ba. Amma a taswiru, a haɗa wani abu a samar da wani abu, wannan Allah yana iya ba ɗan adam iko. Shi yasa ya ce anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fa yakunu tayran. Sannan bi iznillahi, da izinin Allah yake. Da haka sai kaga wasu suna fito da jahilcin su a fili, sai su ɗauki kalman alkhalqu a nan wajen da irin ma'anan wanda Allah ya kore ma kansa a Qur'ani, ya ce ba wanda ke yi sai shi. Da haka Annabi Isa ba halitta yake ba irin wacce Allah ke yi, samar da abu daga babu, babu sama babu ƙasa. Kuma wanda zai iya ce maka ga sanadarin da Allah ya samar da sama da ƙasa akan shi, kawai kallon saman yi ya ce wa saman kawai samu, sai ka saman ta samu. Mala'iku daga haske, shi kuma hasken daga me? Babu hasken, kawai Allah ya ce hasken ya samu, sai hasken ya samu. Shine to irin wannan arkal kuɗin ba wanda ya isa in ba Allah ba. Amma Allah ya ba ɗan adam dama ya haɗa wani abu ya tayar da wani abu. Wannan a larabci ko da ka gan shi da ma'anan alkhalqu, at-taswiru ake ce masa. To da haka wannan cewa Annabi Isa wa biha kana yuhyil mauta wa yubri'ul akmaha wal abrasa, duka yana yi ne da izinin Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu'jiza ce gare shi. To da haka shine malam yake cewa wa fa'alu masdarun yusta'malu kathiran fi sirriyati. Wannan masdar ne da suke amfani da shi a yaren Siriyanci, kal jabarut kabarusan. A barus shine daga arrausu ne, shine ma yukhrijuhu zulhafiri min al-ga'idi, duk abin da dabba wacce take yin bayan gida take fitar da shi. Yake cewa ja'at min jabalin wa huwa ar-rajulu, shine namiji. Wa minhu Jibril ka fara'il, fa ma'anahu bisiriyaniya rajulullahi, mutumin Allah, ai ar-rajulu alladhi yab'athuhu Allah, mutumin da Allah ke aiko shi, litabligi risalatihi, dan ya isar da manzancin shi. Yace fal jabarut huwa ar-rujulatul kamila, ita ce wato na mazantaka cikakkiya. Wa kabaru wa kabburun jabbarun rajulun azimun, mutum babba mai girma. Wa min dalika ja'a lafzu lahutin min ismillahi ta'ala, daga wannan ne kalmar lahut ya zo. Wa inna ma sta'amalu tilkal kalima, sun ainihin wato yi amfani da wannan kalma ne littamihi alal awami, dan su rikitar da wawaye, wa tashabbu bima lam yu'ta, mutum kuma yayi da'awar ya koshi da abin da kwata-kwata ko bashi wannan abin ma ba a yi ba, ko ya yi kamanceceniya da abin da kwata-kwata bai ma da wannan ainihin wato abin. Wannan shine. Allah ta'ala ya shirya da mu. Ana nuna lokaci yayi, bari mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka kuskure, Allah ka yafe mana.
Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.